Anya kina ganin hakan zai yi kuwa?
A'a. Me yasa ka ce haka?
Eto, gani na ni ban da kuɗi da zan iya auren irin mace mai irin matsayinki.
Kar ka damu, dai maganar kuɗi ne.
Wonderful. Ai na daɗe ina neman irin wannan dama saboda in buga harka a wannan bikin.
Haka nake son jin namiji mai ƙoƙari jarumi irin ka. Duk abin da ya kamata a yi, ni na ɗauki nauyi, ni zan yi.
Akwai matsala ɗaya.
Ta me kuma?
Sumayya.
Kada ka ce min soyayya kuke yi da ita.
Bata taɓa cewa tana so na ba, ni ma haka ban taɓa cewa ina son ta. Amma ban san ya za ta yi ta ɗauki abin ba.
Kai dai ka amince da tawa buƙatar?
Na amince.
To, shikenan ai. Ba matsala.
Why not?
Gaskiya ya yi kyau ko? Alaikum. Wa alaikum salam.
A'a, sista, yau menene ya saki cikin nishaɗi haka?
Ke ba shirme kika tsaya yi ba? Ni dai na kusa na fara hawa motoci manya kala-kala irin wanda ƙawaye na ke hawa. Dan na samu mijin aure.
To, kuma wa aka samo mana?
Abokin karatun Sumayya ne.
Bello?
Mm, shi. Na san dai zaki yi mamaki. Amma kuma na san ke baki san me duniya ke ciki ba. Ni kawai na so in yi amfani da wannan damar ne in sama wa zuciyata abin da take so. Shikenan.
Nawa naki ne kirkewa.
Haka ne na so ka ban ɓoye ba, ina son ka karkace ban furta ba. Ka faɗa so ba a yan ɓoyewa.
Ni dai na gan kike ce nake so, kuma ni na faɗa abin da nake so. Ba zan bar ki ba ki amsa mini husna. Nuna min shi ni zan yi tsayawa, da na gan shi komai kwa zan buɗewa. In Allah ya so a yo dacewa.
Ko da zan gan shi zan kyalewa, domin yanzu wata jayiyo kwacewa. Hakuri in yi shi yayo dacewa.
Kar ki ji tsoro ki yo nunawa, shi so ba a tsoro ina yin cewa, ko kunya kike ki yo ɓoyewa.
Wata rana za na samu nawa, sanda na samu na yo nunawa. Yadda ka samu wacce ke soyayya gaban jini ce na tsintuwa. Na zama taka yanzu ka zama nawa. Mun yi yau alƙawar da ba kwancewa. Ya kira na kace da ni in zo. Na sani da kun yau dacewa. Allah nema a nan gaba na tsintuwa. Wanda na so na kasa yin furtawa. In kin gan shi zaki mun murna husna.
Soyayya gaman jini ce na yi tsintuwa. Rana ka ce da ni in zo husna. Eh ni dai na sani ba mun yo dace ba. Allah sani ma a nan gaba na yi tsintuwa. Wanda na so na kasa yin furtawa. In kin gaishe zaki mun murna husna.
Soyayya ta da ke da aminci, akwai magana so nake mu ɗan keɓance. Ki sani ke ce kaɗai zaɓina.
Soyayya ta da kai na yi dace, ka yarda da ni in ka bar ni zan susuce. Haba in ba kai ba zan yi zamana.
Ni ma na sani na yo dace, abin da nake so ba ni so a yi ƙwace.
To, alhamdulillahi, kasancewar alkawari da ya shiga tsakanina da ke a kwanakin baya, kasancewar zan baki dukiyarki ta gado amma da sharaɗin sai kin yi aure. To alhamdulillah, yau gashi Allah ya kawo mu. Kuma Allah shaida, ke shaida ce, jiya na saka miki naira miliyan 10 a cikin account ɗinki, na tabbata kuma kin ga alert.
Na gani.
To alhamdulillah, abin da ya saura naki wadda zan tattara takardu in baki a yanzu shine gidaje guda uku da kuma shaguna guda huɗu. Idan Allah ya sa na danka miki su a daren nan, kanwarki shaida, mijinki shaida, babu sauran kwabo naki da ya rage a hannuna. Wannan shine magana ta da ku a daren yau. Ina fata kuma za ku riƙe junanku bisa amana.
To, na gode yaya.
Sa'an nan ke ce karama, ke ce kika rage. Iya kasan da na lissafa a yanzu na yar uwarki Husna, ke ma kina da su, suna nan a hannuna. Yau kika kawo miji, yau zan ɗau dukiyarki in baki.
Ai ni yaya ci gaba da karatu na zan yi, in dai nawa ne ba ni da matsala, ka riƙe a wurinka.
Allah sarki. To shikenan, Allah ya mana jagora. Sannan na so in jawo hankalinku don gani da cewa aure ba abin wasa ba ne. Aure sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda ku riƙe tsakaninku da Allah, kuma ku riƙe aure da amana, babu wasa a cikinsa.
A'a. Ina kuma za ka?
Zan je in ga gari gari ya ganni, saboda ni na fuskanci a gidan nan ba wata tsiya da nake tsinanawa.
Kai fa na lura akwai ka da hanzari.
To idan ban fita da safe ba, na dan samu abin da zan samu, ba sai dai kawai in ji kiɗa a magon ba.
To, shi dama an ce karen farauta ya cancanci a kula da shi. Ina so dama zan siya maka mota, zan kuma baka kuɗi ka riƙe a hannunka. Sannan zan baka jagorancin duk wata kadara tawa, kuma ina so mu je banki in baka damar cire kuɗi da kuma shigarwa a duk lokacin da kake so. Yayi?
Yayi. Yayi, sweetheart.
To, za ka fita ne?
Ina fa zan fita, zama daram gani gaki da isa. Zan je.
Bello. Me zan gani haka? Ba dai wani abin ka je ka sha ba ko?
No.
Wannan wace irin rayuwa ce haka?
Ha?
Haba.
Soyayya ta da kai na yi dace, ka yarda da ni in ka bar ni zan susuce.
Ina kuma za ka? Magana fa nake yi da kai. Ina so zan yi magana da kai.
Ina sauraron ki.
Na ga alert an cire 1.5 million, shine nake son san me aka yi da shi.
Mota na canza. Ke kika ban damar in cire kono ne niya a cikin account ɗinki, eh?
Haka ne.
To me na tambaya?
To na ji. Yanzu kuma sai ina kuma?
Tafi gareji ne, zan je in ɗan gyara mota.
Garejin giya ba?
Eh? Garejin mene?
Garejin.
Wannan ita ce amsar tambayar da kika mun.
All the girls they dance galala, but the students no cause kasala. For this dance you don't get shagara. Oh yeah, like that, like that.
Baban fasa gidan giya.
Sai wata rana.
A sha ruwa.
Bye bye.
One minute,
Ba matsala kan ba.
Baby, baby, let's go. Let's go, baby. Good night, guys.
Ruwana da kowa ya kusa duniya ba ruwana. Kai.
Tunda sai kun ya zo dala tashi.
It's alright. Soki. Ka dame mu mala.
To mu haɗe kawai.
Na manta sigari na.
Bello.
Ha?
Wannan wasu irin mugayen halaye ne da kai haka dama ashe haka kake? Gaskiya ni na gaji, na gaji, haba. Wannan wani irin hali ne haka?
Ha?
Laifina ne.
Ki ga haka? Ha? Ha? Daga yau karki sake muzanta ni da irin wannan magana. Kina ji na? Eh? Ke ni. Ba laifi ba ne. Alhaji Bello a tare da su a sha ruwa. Ba laifi ba ne. Sha ruwa. Ba laifi ba ne.
Mai nema an ce ba za ya rasa ba, ina nema na.
Bello, ina alƙawarin da kai min?
Me damuwarki? Gaya min damuwarki amma ta.
Mota na, Bello.
Mota ne kawai.
Takarda ce aka umarce ni in kawo. Ni lauyan wanda ya sai wannan gidan ne, kuma ana buƙatar gidan nan da mako 3 insha Allah.
Tsaya, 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 tsaya.
To abin da aka umarce ni kawai kenan in kawo wannan takarda, saboda haka sai an jima.
Da alama ta dawo hayyacinta.
Cewarki mai son kuɗi da wadaƙa da su. Ke kika jawo ni a jikinki, kika nuna min son kuɗi. Ni kuma na nuna miki na fi ki son kuɗi. Shi yasa na ƙwace duk abin da kika mallaka na barki da ɗan canji.
Ka cika maci amana.
Ke kika kai kanki, ko da yake tarkona na farko, Sumayya na ɗanawa. Allah bai yi tsautsayin yana kanta ba, sai ya faɗo kanki.
Ka cuce ni.
Kar ki ga laifina, sai da taimakon ƙawarki, Zina. Kin gane? Ba kuka za ki ba. Idan kina so in taimaka miki, to ni ma za ki biya min tawa buƙata.
Wani irin buƙata ne? Ka faɗa, a shirye nake, kowace irin buƙata ce. In har ni ma nawa buƙatan zai biya, zan yi maka.
Kin san me nake so da ke?
Sai ka faɗa.
Ina so ki taimaka min ƙawarki ta so ni.
Ba ka da hankali ne? Ya ina ma magana ka so ni, kana magana cewa in taimaka maka ƙawata ta so ka.
Relax, baby, relax. Cool down. Zauna. Ke mace ce, ba za ki gane me nake nufi. Ke mace ce, har abada ba za ki taɓa gane me nake nufi ba. Soyayya ta gare ni shi zai sa na so ki. Kin san dalili? Ina so na ɗan tsotsi jinin ta kaɗan. Idan na ƙoshi, sai na amai, ke kuma sai ki lasa.
Har da ke?
Tabbas.
Yanzu duk dukiyarki yana account ɗina. Babu wanda ya isa ya cire in ba ni ba. Shi yasa duk aboki ba lalle ba ne ya zama amini. Kin gane? To, Zina, mu sa kai.
Okay, bye bye.
Duniya budurwar wawa na gane haka ne, wanda bai ji bari ba ƙarshensa zai ji koko ne. Domin kwana wulaƙanta ‘yan uwa ƙarshen haka ne. Kai ne kwa duniya ta canja min da shan wuya. Yau na ɗauko ruwan dafa kaina ban gane haka ba, wanda duk ya biye wa duniya aikinsa bai gaba. Ashe duniya budurwar wawa zance na zo duba. Yau mijina ya doken ya koren ya kwashe dukiya. Na yi kunne na ƙashi gun dangi da ‘yan uwa. Duk abin da suka faɗi guna ba na karɓawa. Ƙarshe kwana faɗa rami na cutuwa. Na biya wa zuciya na faɗa tarko na shan wuya.
To ke abubuwan naki ai nema suke su ƙara yawa. Saboda Allah ba. Tausayi to ba haka ba. Yanzu shi fashion din idan aka kawo miki fashion za ma ki iya masa allura?
Haka zan yi ƙoƙari in tsitsira musu ko da zan rantsa ido ne.
Tsira ba ake yi?
Me ya kawo ki gidan nan? Na ce me ya kawo ki gidan nan? Wace ki bani guri. Tashi, tashi, tashi fita. Ki tashi ki fita ki bar mu gida na ce.
Sister.
Saurare ni. Idan kika sa kafa kika fita daga gidan nan, ke ma kar ki dawo. Kin ji ni?
Da ka sani ka tsaya ka saurare ta. Don jin abin da ke tafa da ita.
Ba zan saurare ta ba.
Allah ya baka haƙuri.
Ah, sun koro ki ne? Eh? Daman ai yayanki ya gaya mana ranar da za mu tare. Eh?
Haba Maidi, ai ni magana na ba a nan zan yi ba, sai na je kusa da ita.
Allah sweetheart. Ke kauce, wa gaya miki ana jan zare da ƙarfi? A hankali a hankali ake jansa. Eh? Kin ga yanzu mu za mu ci duniyar mu da tsinki. Ke kuma gashi nan kina cikin wahala da garari. Eh?
Kamar yadda rayuwar nan ta ladabtar da ni akan abubuwan da na aikata, haka kuma naku na zuwa.
Baby, kin san me? Biyo ni kawai. To mu ji.
Ka tashi ka gaya mai inda kuɗi suke da ɗauko. Husna, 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 ki zo ka yi mata kuɗin madokiyar mu na shiga uku. Husna ki zo.
Lokacin da nake ta yaƙi da yarinyar nan akan ta fahimce ni cewa ni ba a zalimin ta ba ne, babu wanda ya goya min baya a cikin ku. Babu wanda ya goya min baya a cikin ku. Babu irin cin mutunci da ke ba a miki ba. Me ya dawo da ta gidan? Tana da gado a gidan nan ne? Akwai kuɗin ta a gurin ki? Ba akwai kuɗin ta a gurin ki ne? To haka zalika ni ma babu kuɗin ta a gurin. Alaka ta da ita ya yanki. Ba na umarta ki bar gidan nan ba. Me ya dawo da ke? Na ce ki fita.
Yaya dan Allah ka yi haƙuri, ko ba za ka saurare ni ba, ka zo ka ga abin da ke faru.
Babu abin da zan gani na gaya miki, babu. Ki yi haƙuri don Allah ki fita a gidan tun kafin da ke ki.
Kai dan Allah ka je ka ji mana me ke faruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mu ji kan ƙasa da mu. Allah sai ya ji kan mu.
Yaya, dan Allah ka yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne?
Yaya mu shiga ciki, labarin nan yana da tsawo, mu shiga ciki zan gaya maka komai.
A to ai sai in kira 'yan sanda ko?
Ku shiga ciki.
Kuɗi na ATM ne na, dan Allah ka tashi ka mutu. Ka tashi. Wani Allah na shi. Wani ba ka mu mutu. Wani ba ka mu mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Husna, wannan abin shine nake ta guje miki tun tuntuni. Wannan abin da ya faru shine tun farko nake guje miki karfa ya faru. Gashi yanzu ya faru.
Yani dai dan Allah ka yi haƙuri ka gafarta mu.
Haka ne. Husna, ni dama tun farko ni fa ban keke ba. Ko da na kore yake a cikin gidan nan, ba haka abin yake nufi a cikin zuciyata ba. Kuma ko biki dawo ba, dama zuciyata tana da niyyar in je in dawo da ke gidan nan.
Wai yaya, yanzu kuma ya batun dukiyarta?
Dukiya ta salwanta. Dukiyarta ta salwanta. Tun daga baki ɗaya dukiyar yanzu tana hannun Bello. Ta yaya tana hannun Bello? Saboda duk abin da za a fitar a dukiyar sai da sa hannun Bello. Yanzu ina Bellon yake?
Yaya ni duk wannan ba shi ba ne damuwata. Dai kawai in dawo cikin ku in zauna.
Ai gashi yanzu kin dawo cikin namu. Idan kin rasa miji, za ki iya kawo wani a madadinsa. Amma mu 'yan uwanki ne har abada ba za ki canja mu ba. Sa'annan daga ƙarshe na son baki shawara cewa me zai hana ba za ki yi tunanin wani abokin zaman ba kuma ki kawo shi a ɗaura muku aure. Tun da gashi yanzu ƙanwarki aurenta ya kusa, a haɗa ku gaba. Kin sarki nuna wata auren ƙannena guda biyu, Husna da Sumayya. To ya zama dole in gode wa Allah Maɗaukakin sarki. A kamar yadda na ɗauki alkawari da ya gabata na cewa duk wacce ta kawo mijin aure zan ɗauki dukiyarta na gado da mahaifanmu suka mutu suka bari yake hannuna, zan danka wa kowa amanarta. To na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana, ban mutu ba zan danka wa kowa haƙƙinta kamar yadda na ɗauki alkawari. Kuma Allah shine shaida ban ci ko sisi a cikin dukiyar kuma. Sumayya, kina da kuɗi zunzurutun kuɗi a hannuna naira miliyan 20. Sannan akwai gidaje guda shida, akwai kuma shaguna guda huɗu. Wannan su ne kasonki da suke hannuna. Da yardar Allah gobe zan danka miki kayanki, ga ki ga mai gidanki, ku je ku jujjuya yadda ya dace. Ki da su.
Allah sarki, ai yaya tuntuna kuɗin a hannunka yake kuma kai kake jujjuya su. Ya kamata a ce wannan karan ma ka riƙe su ka ci gaba da jujjuya su.
To alhamdulillah, kin amince da haka?
Na amince.
To na gode. Husna, kamar yadda kika ji na faɗi kason ƙanwarki, to ke ma haka kasanki yake, sai dai wancan karan da kika yi aure na raba su biyu kasancewar gudun kada wani abu ya je ya dawo. Gashi kuwa Yanzu kina da rabin abin da na faɗa a yanzu, ke ma gobe da yardar Allah zan baki sai ki danka wa mijinki shi ma a cikin juya miki.
Eh? Yaya wani mijin? A ni ma dai na ba su a hannunka, ka ci gaba da juya min dai kawai.
Ke ma kin amince da haka? To Allah ya muku albarka. Ko kuma mazajensu ina roƙonku da ku ji tsoron Allah, ku riƙe amanarsu tsakaninku da Allah. Allah ya mana jagora.
To,
Ku mazaje kuna da magana?
To alhamdulillah yaya, kamar yadda ta faɗa, ni ma alhamdulillah akwai wadatuwa a gare ni. Hakkina ta na aure, abin da ya shafi ci da sha da wurin zama yadda addini ya tanada, insha Allahu ni ma zan yi. Maganar dukiya kuma kamar yadda ta faɗa, ka ci gaba da juya musu dukiyarsu, kai ka riƙe a hannunka a matsayin babba, ni ma ina da tawan Allah da kuma zan iya riƙe ta.
To miyo annabi salati. Abin da kika ji na furta mata iya ke ma ka san kike. A wancan zamani kuma na raba shi saboda gudun kar abin da zai je dawo. Yanzu aka rage, gobe da yardar Allah zan baki sai ki danka wa mijinki shi ma a cikin juya.
Eh? Yaya wani mijin? Ni na ba su a hannunka.